Bismillah wa salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa wala, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da dawowa daga hutar bin lokaci. Masu kallon mu, idan ba a manta ba, muna nan muna bayani ne akan ɗabi'ar Annabi sallallahu alaihi wasallama da halin shi da tausayin da yake mabayi da kuma na ƙasa da mu gaba ɗaya. Bawanka ne ko mai maka aiki ne ko ya ne, ya za ka mu'amalance shi, ya sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama ta yi umarni ka mu'amalance shi. Kafin mu tafi hutun rabin lokaci, muna karanta hadisin al-Ma'rur ne da yake rawaito mana daga Abu Dharr. Al-Ma'rur yana cewa wata rana na ga Abu Dharr da tufafi set ɗin kaya masu kyau. In an ce alhulla, set, riga da wando ko zani da mayafi masu kyau. Ya sa kaya masu kyau, sai na ga bawon shi ma da kaya masu kyau. Sai nake tambayan Abu Dhar cewa, shi Almarur yake cewa sai na tambayi Abu Dhar cewa ya haka, ai ba haka al'adarsu ko al'adar mu ta hukunta ba, ba haka muke yi ba, me ya faru ne? Sai Abu Dhar yake ba Al-Ma'rur labarin abin da ya faru, bin Annabi sallallahu alaihi wasallam da koyi da shi, da koyi da halayen Annabi sallallahu alaihi wasallam da ɗabi'unsa masu daraja ya sanya nake haka. Ya ce abin da ya faru, mun yi saɓani tare da wani a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam a zamanin shi. Muka yi sa'insa, ya faɗi na faɗi, sai na aibanta shi da mahaifiyansa, na ce mishi kai ɗan baƙar mace. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi min faɗa, ya ce za ka yi haka, za ka aibanta shi da mahaifiyan shi? Lallai kai mutum ne da kake tare da jahilci, ko kai jahilin mutum ne, baka san abin da kake yi ba. Idan kai haka, ai yan uwanku ne, ko da suke bayan ku yan uwanku ne. Saboda haka Allah tabaraka ta'ala ya ɗora su ko ya ɗora ku a kansu, ya sanya su a ƙarƙashin wato tasarrufinku, wato a ƙarƙashin wato mu'amalanku da yadda kuke tafiyar da al'amuranku, ya sanya su a ƙarƙashin hannunku, ku kuke kula da kai kawansu. Sai ce to ku sani ba cutarwa ta jiki, kamar yadda Abu Mas'ud ya cutar da bawan shi da duka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mishi faɗa, yake cewa yadda kake cutar da shi kake ganin kana da iko a kan shi, to Allah ya fi ka iko da kanka akan yadda kake da iko, akan yadda kake da iko da shi. Abu Mas'ud ya ce kai tsaye na ce ya Rasulullah, ai na yanta shi ya zama ɗa, ya bar bauta daga yau. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce da baka yi haka ba da ka shiga wuta, da wuta ta ƙona ka. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana cutar da su da jiki, wato da bugu ko kuma makamancin haka. A lokaci ɗaya kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana cutar da su hatta da lafazi. Da lafazi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana cutar da su. Ya yi faɗa, ya kira wanda ya zagi Bilal cewa kai jahili ne, ko kana tare da jahiliya, ko kana tare da wani datti na zamanin jahiliya da bai rabu da kai ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mishi faɗa, yana mishi to in Allah tabaraka ta'ala ya sanya wa'innan mutana a ƙarƙashinku a matsayin bayinku, to ka ba shi abin da zai ci irin wanda za ka ci, ka sa mishi tufa irin tufan da za ka sa, kar ka ci abinci mai daɗi mai kyau shi ka ba shi garau-garau, ka saba ma sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kar ka sa tufafi mai kyau ka ba shi tsumma ko ka ba shi kwanci, ka ba shi kaya masu kyau ya rinka sawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma bawa na hannunka, kar ka kallafa mishi aikin da zai yi mishi wahala. Idan ka kallafa mishi aiki mai wahala to ka taya shi. Kaga yadda musulunci yake, kaga yadda saƙon Annabi sallallahu alaihi wasallam yake. Wannan ba bawa kawai ba, ko yaronka ne Haka za a tafi. Malam ya ce fa harrama sukhriya min al-abid. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haramta yin mabayi wato izgili, aw istihza, kai musu izgili ko kai musu ba'a mara kyau mara daɗi da baki, ko ka zage su ko kai musu izgilanci da sukhriya da sauransu, bi alwanihim aw bi ansabihim, ko launukansu ko dangantakansu. Ya hana, Annabi sallallahu alaihi ya hana din kai kana fari ka ce mutum ka ga baki irin sai ka ce bayan tukunya, ka gan ka baki sai ka ce gawayi. Ba shi da kyau. Ba kai ka halicce shi ba, Allah ya halicce shi, kuma Allah yake son ya gan shi haka, kuma ba aibu ba ne. Ko wanda ya halicce shi kake son ka aibanta? Aw bi ansabihim, ko da wato zumuntansu, dangantakansu, ka ce mishi dan mazinaciya, ko ka ce mishi shege bai da asali, ko ka ce mishi tsintaccen mage, ko wa'insu abubuwa mara irin wa'innan abubuwan, shari'a ta hana. Malam ce kama harrama ijhad al-abdi fil khidma, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana a ba bawa wahala wurin aiki, ka kallafa mishi aikin da kai ba za ka sa ɗanka ya yi ba, ka kai shi gona ne, ko ka ba shi faskare, ko irin ayyuka na ƙarfi wanda kai ba za ka iya ba, ko ɗanka da kake so ba za ka sa shi ya yi ba. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kar ka sa bawanka yin irin wa'innan abubuwan. Wa aujaba musa'adatahu idza kullifa ma yaghlibu. Annabi alaihi salatu wasallam kuma ya wajabta a taimaka masa in dai har an kallafa mishi, an dora mishi abin da ya fi ƙarfin shi ko kuma zai mishi wahala. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wajabta lallai a taimaka mishi, kar a bar shi shi kaɗai. Malam ya ce wa haddara al-fuqaha min isti'mal al-abid ala ad-dawam layla nahar. Malam ya ce saboda haka ne ma, dalilin wannan hadisin ne ma malaman fiqihu suka hana a sanya bayi aiki dare da rana, sai ka ce inji, ba lokacin hutu. Wa'innan sawa'un bayinka ne ko masu maka aiki ne, masu maka hidima a gida wanda za ka rinka biyan su, ko masu maka hidima a gona, ba lokacin baccin rana, ba lokacin hutu, kawai za su yi aiki ne kamar ba su da jini a jika, za su yi aiki ne kamar inji. Annabi sallallahu alaihi ya hana. Malaman fiqh suka ce idza sta'mala sayyidu al-abda naharan arahahu laylan. Malaman fiqh suka ce lallai idan ka sanya bawa aiki da rana, to da dare ka bar shi ya huta. Wa kaza bilaks, idan ka sa shi aiki da daddare fa, da rana ka bari ya huta. Wa qalu, ko malaman fiqh suka ce yurihuhu bis-sayf fi waqti al-qailula, musamman lokacin zafi ana garjin rana, to musamman lokacin baccin rana ya bar shi ya kwanta ya huta, ya yi baccin rana ya huta, kar ya rinka matsa mishi ya rinka aiki sai ka ce inji, jikin shi akwai jini, shi ma mutum ne irinka. Wa yamnahu qistahu minan nawm, kuma ya rinka bashi rabon shi na bacci, kar ya cinye mishi rayuwa gaba ɗaya, ba hutu ba komi, ya rinka bashi lokacin da zai kwanta yayi bacci. Wa fardatan lis-salah al-mafruḍa, ko fursatan, wa yamnahuhu fursatan lis-salat al-mafruḍa, sannan ya rinka bashi lokacin da zai yi sallah, sallah ta wajibi, ya bashi dama yi sallah. Kar ka sanya bawanka, in kana da bawa da gaske ko mai aikinka, ka sanya shi aiki lokacin sallah ya tashi, kai ka tashi gaje sallah, shi ka bar shi ka ci gaba da aiki. Shi ma kamar yadda akwai hisabi, akwai Wato hisabi da iƙabi a kanka, shi ma akwai a kan shi. Lokacin sallah yayi, shi yadda ka tashi ka je kai sallah, shi ma ka bar shi ya tashi je ya sallah ya huta. Idan ya gaji ka bar shi ya huta, idan yana jin bacci ka bar shi ya yi. Kar ka rinka sa shi aiki ala madaris sa'a, 24 hours yana aiki ba hutu, sai ka ce inji. Babu tausayi. Wannan ba shirya ce irin ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Nabi sallallahu malamai suke cewa wa idza safara bihi yajibu alaihi an yahmilahu ma'ahu ala dabba. Idan za su yi tafiya, wajibi ne ya ɗauke shi akan abin hawa. Kar ya ce to ni bari in hau, kai ka zo a ƙasa, sai ka zo ina jiran ka. A'a, ka hau mota ka bar shi shi ma ya hau. Ka hau doki ko jaki ko raƙumi, shi ma ka bar shi ya hau. Aw ya ta'aqaba ni al-ba'iri wa nahwihi. Idan kuma abin hawan zai mai isan mutum ɗaya ne kawai, ba zai yi mutum biyu su hau ba, to malamai suka ce ta'aqaban, sai a rinka kowa lokacin shi yi. In ka hau na awa ɗaya ka bar shi, shi ma ya hau na awa ɗaya. In ka hau na rabin awa, shi ma ka bar shi ya hau na rabin awa. Ya tafi, ya yi tafiya misali na awa ɗaya a ƙasa, kai kana kan abin hawa yana jaye da kai, to kai ma ka bar shi ka sauka, shi ma ya hau ka ja shi. Kwatankwacin irin wannan. Wannan shine shiryan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wannan shine daidai abinda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karantar da mu kenan, ba abinda mutane suke yi na yau da kullum ba. Hakanan suke cewa malamai, idan kana al'abdu dhimmiyan, idan bawanka kafiri ne, kafirin amana, wa'inda kafirai ne na zaman lafiya ba a faɗa da su, ya ce la yamna min itiyanil kanisa, la yamna'uhu min itiyanil kanisa, kar ka hana shi zuwa cocin shi. Lokacin zuwa ibadan shi yayi, ka bar shi je ibadan shi. Duk da ibadansa wato ibada ce ɓatacciya ta ƙarya, amma malamai suka ce lokacin zuwan shi bauta yayi, ka rabi da shi ya je yayi. Kai dai ka rinƙa mishi wa'azi, ka kira shi zuwa ga musulunci, ka kira shi zuwa ga addininka, addininka na gaskiya, kuma ka kai mishi ƙarfa ƙarfa, ka bar shi ya je. Yana son ya sha kayan maye, ka nuna mishi haramun ne, amma ka bar shi ya sha, amma da kula da lura. Haka malamai suka ce. Yana cin kare, ka bar shi ya ci, kar ka hana shi. Abin da nake nufi, kar ka hana shi da ƙarfinka. Za ka iya hana shi, ka yi mishi nasiha, ka gaya mishi cutan abin, ka gaya mishi cin alade ko cin kare zai iya jawo maka ciwo iri kaza da kaza da kaza kaza. Ka yi mishi siyasa, amma ba wai da ƙarfinka ka gurza shi ka hana shi dolen dole ba, alhali yana ƙarƙashinka. Musulunci ya ce ka rabi da shi, ya yi abin da yake ganin shine daidai. Malamai suka ce li'anna dhalika dinuhu, saboda duka wannan addinin shi ne, kuma addinin shi bai hana shi ba. A yadda addinin shi ba addinin daidai ba ne, tunda bai hana shi ba sai ka rabi da shi, kai dai iyaka ka ringa mishi wa'azi, ka kira shi zuwa ga addini na gaskiya. Albunani ya nakalto wannan daga Malik ibn Anas a cikin littafin Mudawwana. Kaga wannan abu ne mai muhimmanci wanda ya kamata mu kula da shi. Malam ya dawo ya ce ka taya ni ta'ammuli ko tunanin irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Abu Dhar, innaka mru'un fika jahiliya. Ya ce kai mutum ne akwai jahilci tare da kai, akwai jahiliya tare da kai. Ya ce taya ni tunanin wannan lafazin. Ya ce dilalatun ala anna sifat man yuhinuna al-abid Yu'dhunahum bil qawli aw al fi'l fawasafahum bil jahl wa rabatahum bi usur al jahiliyya wa uhud at takhalluf. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa sifan duk wanda zai walakanta mutum ko ya walakanta bawan shi ko mai mishi aiki, ya walakanta shi da zance ko ya walakanta shi da aiki, Annabi sallama ya siffanta shi da jahiliya, cewa shi jahili ne, ba mai ilimi ba ne, wayayyu ba sa haka. Wa rabatahum bi usulil jahiliya, kuma ya ɗaura wannan aikin tare da zamanin jahilci, cewa duk wanda yake irin wannan aikin yana zamanin duhun kai ne, ba zamanin wayayyu da wayewa ba. Wahudi takhalluf. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mai haka to yana nan a zamanin takhalluf, zamanin ci baya ba ci gaba ba. Haka musulunci ya nuna mana cewa ko mutum bawanka ne ko mai maka aiki, mai maka hidima, ba ce ka wulakanta shi ko ka zage shi ko ka ci mutuncin shi ba. Ka girmama shi, ka kula da bukatun shi da abubuwan da yake buƙata yake so, saboda shi mutum ne kwatankwacinka, yana da bukatu irin bukatunka, yana da abubuwan da yake so irin abubuwan da kake so, yana da abubuwan da yake ƙi baya so irin abubuwan da kake ƙi baka so. Yadda kake kula da bukatunka, shi ma ka kula da bukatun shi. Yadda kake kula da al'amuranka, shi ma ka kula da al'amuran shi. Sa'an nan a matsayin shi na bawa, idan mai gidan shi ya yi nufin ya 'yanta shi amma ya mishi mukataba, Annabi sallallahu alaihi dai ya horar da masu gidan cewa su kula in za su yi ma bayan su mukataba, wato su rubuta musu wani abu a yarjejeniya cewa ka kawo abu kaza, in ka kawo abu kaza ko ka tara abu kaza ka zama ɗa, to su yi musu kwatankwacin abin da za su iya, ba 'yar ƙura ba. Sa'an nan kuma musulunci ya kwaɗaitar da ku mutane, ku sauran mutane, idan kun ga an kallafa ma wancan bawan ya yi wani abu ko ya kawo wani abu domin ya 'yanta kanshi, to musulunci ce ku ma ku taimaka mishi, ku taya shi. Salmanul Farisi mutum ne wanda ya daɗe yana neman gaskiya. Asalin shi mutumin Farisa ne, wurin da ko yankin da ƙasan Iran take a yanzu. Mutum ne wanda tun kafin annabi zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi yawo a bayan ƙasa yana neman addini na gaskiya. Ya dai san addinin mutanen shi, addinin bautan wuta, ba addini ne na gaskiya ba, kuma ba addinin Allah ba ne, ba addinin da Allah ya aiko annabin Allah ba ne sallallahu alaihi wasallam. So saboda haka sai yana ta yawo a bayan ƙasa yana neman inda zai samu addinin gaskiya. Ya je nan, ya je can, ya je nan, ya je can, ya je nan, ya je can, har ya je inda aka kama shi, aka bautar da shi, aka mai da shi bawa, aka sai da shi, ya zama bawa. Salmanul Farisi radiyallahu anhu arda, wata rana sai ya zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallama me zai hana a taimake shi, wato ya san yadda zai yi ya kuɓuta daga bauta, saboda abubuwa na musulunci da ake yi ba kowanne yake samu ya samu daman zuwa ba. An yaƙin Badar bai samu ya je ba. Yaƙin Badar babban yaƙi ne da musulunci Ya ɗaukaka, kafirci ya ƙasƙanta, kuma Allah tabaraka ta'ala ya yi musulmi bishara, musulmin da suka halarci yaƙin Badr ya musu bishara da aljanna gaba ɗayansu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya tsinkayi mutanen Badr, ya kalle su, ya ce ku je ku yi duk abin da kuke so, na gafarta muku. Manyan mutane ne. Salman Farisi bai je wannan yaƙin ba, balle ya samu wannan falalan. Shekara ta biyu bayan hijira kenan ana nan. Shekara ta uku kuma aka zo aka yaƙin Uhud. Su ma bayan musulmi sun shiga cikin jarabawa, daga baya Allah tabaraka ta'ala ya ƙara ba su nasara, kuma ya ce duk ya gafarta musu, walaqad afallahu anhu. Allah ya karɓi hanzarinsu, ya yi musu afuwa, ya yafe musu. Wasu suka samu suka yi shahada irin su Hamza da sauran wanda suka yi shahada a Badr, a Uhud. Salman Farisi bai samu ya je ba, sai ya zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mishi magana. Da ya yi mishi magana, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba shi shawaran ai ka je ka sami mai gidanka ka ce ya maka mukataba, wato ya yanke maka wani abu ka biya domin ka zama ɗa. Kamin mu ƙarasa hadisin, masu kallon mu an mun ishara cewa lokacin da aka ɗiban wannan filin ya ƙare, a gafarce ne. Sai Allah tabaraka ta'ala ya ƙara dawo da mu darasi na gaba, za mu ƙarasa wannan hadisin mu ji yadda aka yi, sannan mu ɗora daga inda muka tsaya insha Allahu. Wallahu alam. Wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kuma mun yi shaida Ɗaha ya yi tsayin daka domin ganin saƙon da an ka yi marduka. Ya mamaye birni da dukkan ƙauyuka, lungu da duk saƙo na wannan duniya. A dare da rana mun ji ya yi gwagwarmaya,